Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah ya ƙara wa inna lafiya.
Wambai.
Ai ranki daɗe, an gaya min ana nema na, to shi sa na bazamo na ci gara in zo in amsa kira saboda muna so mu gama da duniya lafiya.
Allah ya yi albarka, Wambai.
To amin inna.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Wambai.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Na ji duk abin da aka yi a wannan masarauta.
To sai haƙuri ai.
Wannan yaro Khalil an ba shi sarautar birnin Dala. To, ka dai san halinsa, ka san waye shi. Ni ma da na haife shi haƙuri nake yi da shi. To, yanzu ku wane irin abubuwa kuka shishshirya game da wannan abu?
Inna, Allah ya inganta lafiya a matakin farko kenan. Inna, ba na tara numfashinki ba. Magana gaskiya, sanda aka yi abin da aka yi suka gama aka ce wai an ɗauki sarautar birnin Dala an ba Ciroma, ni ban sani ba. Ba kuma da hannuna ba. Amma da suka yi, tunda na riga na san halin kayana kuma yana da matsalar ƙwaƙwalwa, ban biye musu ba.
Wambai.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Yanzu kai a matsayinka na uba kuma yayansu, a ce baka san yadda aka yi sarauta guda ba abun wasa ba ne. A ɗauka a danƙa wa shi wannan yaro Ciroma, ka ce baka sani ba, Wambai.
To ai inna, isu isu suka yi abunsu.
Su su waye?
A su su Ciroma mana.
Da wa?
To, da su da su Ɗan Maje da ragowar. Tunda kin san dai su suke tsara abubuwansu, ni kuma duk abin da zai je ya dawo yau a zo a sanar da ke ranki ya ɓaci a ce kan 'yan uwa na ƙoƙarin rarrabuwa, ba na yadda ki sani, shi yasa ban ma zo na same ki da wannan magana ba. Amma tun da suka yi aikin ga sai mu ƙyale su.
Ka dai san ba zai yiwu a ce Ciroma da Ɗan Maji da wasu mutane su ne za su jagoranci wannan gari na birnin Dala ba.
Allah ya taimaki inna, ba wai isu isu suka zauna suka naɗa ba. Duk sun bi dukkanin ƙa'idoji da ake bi. Samu rasdan da ragowar masu ruwa da tsaki akan naɗin sarki. Ni babu ruwana.
To Wambai.
Tunda ba a neme ni a ciki ba, kuma da na ji zancen sai na kame kaina saboda in tsira da mutuncina.
Kana ji? Ba zai yiwu a ce babu hannunku waɗannan yara su ne za su jagoranci wannan gari ba. Ku dole ku ne za ku nuna masa hanya, in ba haka ba kuma za ku kashe wannan ƙasa. Ka dai san Allah ya ji ƙan Okasha.
Allah ƙara. Amin.
Allah ya gafarta wa Okasha.
A yi haƙuri inna, a yi haƙuri.
Allah ya ji ƙan Kinana.
A yi haƙuri, amin, amin.
Mutane ne masu gaskiya da riƙon amana.
Mutanen kirki. Mutanen kirki.
Allah ya kyauta makwancinsu.
Amin. Sun riƙe mutuncin wannan gida.
Sannan abu na biyu, matan Okasha a yi ƙoƙari kar su je ko'ina in dai ba su suka buƙaci za su tafi ba. Zauna a wannan gida.
Allah ya taimaki inna, ni yanzu duk na ji bayananki kuma makasudin dawa ta yanzu dama zuwa ne in kwashe dukkanin matan sarki saboda abun gudu za su wulaƙanta. Na ji irin furuci-furucin da ake yi a kai. Zagin nan in za a yi, idan a iyakan Ciroma zai tsaya da sauƙi, zai shafa iyayenmu da suke kwance a kushewarsu.
Waye mai yin zagi kuma, Wambai?
Ga sunan suna ta yi, kuma har da shi kanshi Ciroman, saboda yana ganin cewa babu wanda ya isa ya zauna a cikin wannan gida. Maganar da nake miki yanzu inna da baki sani ba, magana ce yanzu yake ikirarin cewa ke ma a matsayinki na uwarmu Sai kin bar babban ɗaki kin koma cikin gida.
In shi ba shi da hankali, kowa ma haka ne. Kai a ina ka taɓa ganin an bar babban ɗaki, ni ba matar sarki ba, ba komai ba, in dawo cikin gida da zama?
Ai Allah ya ƙara maki lafiya. Abubuwan da suke a cikin wannan ƙunshin tafiya fa da za a yi, abubuwa ne fa sai dai gyaran Allah. Saboda idan kika ji wasu abubuwan, kare ma ba zai ci ba.
To Wambai.
Allah ya ƙara maki lafiya.
Ku ne manya, ban yadda a sakawa Khalil ragama ya yi abin da ya ga dama ba, ba zai yiwu ba.
Ai inna, na gaya miki, ni babu ruwana, na saɓule hannuna, ba na son abin da zai zo ya ja mana.
Waɗannan yara su Sura a cikin gidan nan za su zauna. Neman musu waje, babu inda za su je.
Ni dai inna da zaki bata shawara.
Yanzu ina Makama?
Inna.
Wambai.
Baki taɓa magana na turje miki ba ni da ke.
Na sani, Wambai.
Akwai abubuwan da muke hange, akwai abubuwan da kunnen mu yake je mana, akwai abin da ba za mu taɓa yadda ki ji ki sani ba, saboda idan muka kalli shekaru da yanayin jiki.
To yanzu a turo min shi Khalil ɗin.
To.
A turo shi.
Eh, za mu faɗa zai zo. Eh, za mu faɗa za a turo shi.
Allah isa a gama lafiya, Wambai.
Amin, amin, amin.
Allah ya raba ku da duniya lafiya.
Amin, amin.
Allah ya muku albarka.
Amin, amin, na barki lafiya. Wato inna bata san cakwakiyar da ake ciki ba. Waɗannan mutane duk yadda take tunaninsu sun wuce lissafin kowa.
Basira sannan a mulkin nasu kowa da tasa dabara, alkyabbarka ta ɗara tasu, rawaninka ya ɗara nasu, takalminka ko ɗawisu, salon magana salon.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja zamani.
Limawa.
La haula fi sha'atillahi.
Limawa na.
Allah ya taimaki sarki.
To kaga ikon.
Ƙurin ƙus.
An gama.
Ƙurin ƙus. Allah mun gode ma.
Allah shine abun.
Allah abun godiya. Allah abun godiya.
Limawa.
A'a. Bakin tuka tuka tik.
Dole ne ko sun ki ko sun so.
Wallahi ko suna so ko ba sa so.
Allah ga mu ne sarki ya masarauta.
Yadda muka dama kuma haka za a sha.
Kar ma su karɓe shi aka wani lima.
Wallahi yadda muka dama haka za su sha.
Kan ma su karɓa.
Na'am, to kafin magana ta yi nisa.
To.
Ka san alkawari ne ni da kai. Na sha gaya ma kar ta san kar ba karya alkawari. Ka san nan ni da kai ne.
Amma dinga
Amma idan aka je wannan sai a fada.
Yawwa.
In an zo fada zubewa zan.
Yawwa.
Amma ka san da mun haɗu ni da kai.
Eh.
To fa.
Eh, amma dai ba za hana ya rasa a dinga bani girman ba ko?
A girma fa ya zama dole, musamman ma a farfajiyar fada.
Yawwa, yawwa lima.
Amma ma keɓe kamar haka kuma zancen abu ai na gaya ma kar ta san kar.
Zance ba wannan zance.
Shi ne abin da yake akwai. To ka san akwai alkawari ni da kai.
To a tuna mana wani abubuwan manyan abubuwa da yawa, Limawa.
Me aka ce me aka ce za a yi mun?
Filin doka ne ko yari?
A wakilin abin nan za ka yi mun. Yari. In bar yari kuma a da ni yari amma
To wato shi ita ce mafarin mutum ba ne Lima.
do Allah tsaya kar ka sa ma an ambace ka da sunanka.
A to kuma wannan ai sai sa a hukunta.
Kaga yanzu ai ban miƙa ma hannu ba saboda maganar masabiha ta ƙare.
Wane mutum?
Alhamdulillah.
Wane mutum?
To abu na farko dai ka san na nemi hakimin birnin Dala ko ba haka aka yi ba?
Eh. A jinka.
Aka ce sama da haka za a yi mun, galadima za a yi mun. To yanzu a wanne muke ciki?
Nan na ɗan shirye-shirye yanzu.
To.
Na ganin yadda za a yi a rarraba guraren da ya kamata ku aminai na ɗan daddasa.
Yawwa, rarraba guri da suwa za a yi shawara. A'a.
Ba sai da na jira na ga waɗanda suka yi mubaya a balima.
Haka yake.
Ko dole za a yi mana ne?
Kuma wallahi akwai waɗanda za mu tsitsige yadda ka san gashin kaza.
Na san adadin waɗanda suka yi mubaya, na gaya maga takarda a ɗauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Shi kansa resident.
Duk mutumin da bai zo ba.
Kaga Albishirinka.
Shikenan.
Shi kansa resident ai tsorata yi. Wallahi ya tsorata.
Ni ma ni san kamar ba ƙoƙari a wajen resident.
Wani irin ban yi ƙoƙari, kana ji na yi ɗif zagon ƙasa kenan. Ƙwarai kuwa, ba gashi Allah ya tabbatar ba.
Macijin gaigayi.
A'a, haba.
Eh.
Kai baka san irin ƙoƙarin da na yi akan wannan al'amari ba.
Ba yabo ba fallasa, Lima.
To, yanzu abin da nake so da kai.
To.
Abu na farko, mataimakin resident, ka san sai ya taɓa ƙasa.
Allah.
A, Allah kuwa.
To.
Wa ya murɗa sunan tun farko aka kawo sunan Nasiru mai unguwa?
Wannan haka yake. To amma muna da ikon sauke shi.
Saboda ɗan yankinsu ne. Muna da shi.
Ta ina?
Sarauta wasa ce? Kar ka ba da mu mana.
To haka ne. Wasu ne suka ja aka raina mu ai.
A'a, ba fa haka aka yi da magabata ba fa.
Haka yake.
Fadar?
Sarautar?
Fada fada fa'idar cika aiki.
Sannan ɗan maje ya kamata a biyo mar, kaga ya raba hankalinsa biyu. Shi fa sarautar ma ya nema ƙiri-ƙiri.
Wannan abu.
Na'am.
Godiya ta naɗi ce dai mun yafe.
An yafe?
Kash.
Kai.
Ai kau da kai ne a ga gurin jama'a.
'Yan uwantaka da daɗi take amma dai To.
A gurin jama'a ne ai. Ya kake irin wannan?
To wallahi a san yadda za yi in ba saurara.
Mun ce mun yafe, mun yafe, mun kuma yafe.
To saurara.
Amma akan idan jama'a ne wannan.
To saurara, ba za mu taɓa jin daɗin mulki ba idan su ɗan maje suna cikin wannan masarautar.
Ah, aya na ganki anan kina zagaye-zagaye, ina jakadiya abin take?
Tana bayan daɓe tana yin uzuri ne. Ta ce na je na same ta, fitowar ma da na yanzu gurin zance.
To shikenan, yayi daidai. Ai ni ma na ɗan zo in same ta ne, za mu ɗan tattauna wasu maganganu. To don Allah in kin je kiya ce da ita ina nan ina dakon jiranta.
Ina yini baba ɗan more?
Lafiya lau, ya jikin naki?
Jiki ya warware.
To ya warware ko?
Jiki ya warware.
To kuma wannan ke baba ɗan mori, ina so in aure ki kina ce min baba?
Na'am, me kace?
A'a, shikenan. To ya jikin naki da sauƙi ko?
Jiki da sauƙi.
To shikenan, to Allah ƙara lafiya. Ki rinka fitowa kina yan zagaye zagayen ki. Kin ga in kina kulle kanki a wannan gida ba wanda zai san ki. Kin ji ko? Ki rinka fitowa ki san mutane, mutane su san ki. To amma ban tambaye ki ba, tunda kuka rabu da shi wancan tsohon miji naki, akwai wani tsayayye ne ko daga can gida ko kuwa?
A ba wani tsayayye yanzu, amma dai na ji tana cewa akwai wani wai ya ce wai yana so.
A ke ki fito ki yi bayani mana. Ya ce yana so kamar ya?
Haka dai ta faɗa ma.
To ke kina so ko kuwa?
Ni ai ban ga kowa ba tukunna.
Wannan wace irin magana ce baki ga mutum a ce za a ƙaƙaba miki ba? Wannan wace irin soyayya ce? To bari ki ji in gaya miki, ki tsaya ki nutsu. Kada a je a kawo miki mutumin da baki san shi ba. A zo a ƙaƙaba miki shi. Kina ji ko?
To.
Tamori.
Ah, wannan wane ne? Ah, ɗan Iroro.
Mutum ne.
To dawa ya ce ba mutum bane, ɗan Iroro. Ɗan Iroro, kai baka da hankali, kana gani ina tsaye da mace zaka zo zai keke kai na ka ce wai ma tambaye ka ce wai mutum ne?
Ni ba ma wannan magana ba, tuwa ne a raba gadon nan a bani nawa.
Wani gado kuma?
Wannan mutumin da ya rasu, ai yata ta aure ce.
To kuma kai zaka zo karɓar gado?
To kai, wannan fa, wannan aina take?
To wani abu ne me shafe ka da ita?
Sai a rinka yi mana caciba caciba ana kawo mana amma.
To kai ma ai jajibo mana kai aka yi aka kawo mana gidan.
Kakka manta ta mori, babana fa ne malam na Madabu.
Eh, a can ƙasar Madabu ba ƙasar birnin Dalo ba?
Kuma ai ba a ya taka ce ƙasar birnin Dalo ne babban malami.
To.
Ita wannan mai ruwan karas sun aina aka cacibo aka kawo ta.
Wato cin mutuncin ma ya tsallake kaina ya koma kan wannan yarinya ko? Yaushe zaka nutsu ne ɗan Iroro? Ya kamata ka nutsu. Amma kowa ka rinka yi wa rashin kunya?
Kai ni ma fa ban da kunyan nan. Yanzu yanzu na zan kwaɗa maka mari. Kai ƙarfe yawan baki ko in fella maka mari. Ni ma ba na jin daɗin nan.
Kai, Furera ya haƙuri. Ki ƙyale shi, ki rabu da shi.
Baba kana jin dai abin da yake faɗa min ko?
Ki daina siyan baba.
Ya kamar yana ta ce na ce ma baba.
Eh?
Ba baban ba.
To kai mai ruwanka?
Ni ku san Kawai bari ma in tafi ciki a raba katon nan a ban nawa.
Mai ruwanka?
Ana ta yin abu.
Je ka da Allah, je ka. Kin san ki yi haƙuri, wannan shi ba shi da maraba da ɗan madara. Eh, shi gaba ɗaya ya dame mu a wannan gida. Kina ji Furera?
Ina jin ka baba.
Dan Allah ki wa Allah da Annabi. Ki daina ce min baban nan.
Tashi, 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 bacci kake yi ne?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Tashi, ina son magana da kai ne.
To sannu.
Yauwa. An yi dandali jiya, na san yanzu baccin gajiya kake yi. Allah ya sa ka zo min da labari mai daɗi saboda na san Gimbiya ta je wajen.
To ai inna Gimbiya ta je, sai dai kuma kin riga kin sani na faɗa muku inna ni ban san yadda zan tunkari Gimbiya ba.
Yanzu duk irin abubuwan da nake gaya maka, yanzu ka kasa cewa ka tari Gimbiya da maganan mahaifinka, ba za ka ji maganan mu ba kenan har yanzu?
Inna, a yi haƙuri, babban matsalar shine Amiru fa yana wajen, inna. Kin ga babu yanda za a yi Amiru yana wajen sannan kuma in je in yi mata magana a gabansa. Kin ga akwai matsala, inna.
Lallai yaron nan kana so ka maida mana aiki baya. Yanzu ai maka magana gidan sarki kana da shamaki ne? Za fa ka iya shiga kanka tsaye. Shine dole ma sai a dandali zaka je ka same ta, ka shiga gidan sarki kai tsaye ka je wajen Gimbiya. Kai ina ga fa sai na maka maganin farin jini.
To ai inna, ko da gidan sarkin ma fa Amiru ko da yaushe yana gidan nan yana zuwa zance, kin ga inna samun
Yanzu kai 'yan siyasan nan ma baka iya ta ba, zaka iya zuwa fa in ma tana tsaye ita da Amirin ka je ka dinga magana, kana shigar da kanka a haka a haka haka shiga zuciyarta. Kai siyasan nan ma ta irin samarin zamani duk baka iya ta ba ne ba?
To ai sai a hankali inna, ni har yanzu ina gaya muku inna, Amiru fa Amiru amini na ne.
Kai ni ban san ya zan yi da yaron nan ba.
Amini na ne.
Yanzu jiya a dandalin nan ba ka ci Amir yana aiken ka wajenta ba? To ai aiken da yake maka a haka zaka dinga zuwa kai sai ka dinga yaɗa manufarka. Kai baka iya wannan siyasar da ake yi ba ne ba? Idan ka je sai ka dinga shigar da kanka, ba wai abin da ya gaya maka, saƙon da ya gaya maka zaka dinga zuwa kana gaya mata ba. Shigar da kanka zaka dinga yi ka dinga yaɗa manufarka.
To ai matsalan ne inna, wannan fa Gimbiya ta riga ta yi nisa, ba ta jin kira domin yanda take nuna soyayyarsa da shi ma yanda yake son ta, na san ba lallai ta fuskance ni ba.
Kai duk wannan abun daga baya ne, zan maka abun farin jinin da idan ka je wajenta ba Amiru ba kowane ne sai ta saurare ka.
To inna. To inna.
Yauwa ko kai fa Allah ya maka albarka. Na fi son in dinga jin haka daga gare ka, amma in kana gaya min wa'annan maganganun kana faɗan min daga bani.
Amin, amin.
Kan na ji kan na gani wannan maganan cewan baka je ka samu Gimbiya ba. Idan ya tambaye ka, ka san yanda za ka yi ka gaya masa cewan kun yi magana da ita, saboda bana son abin da zai zo ya dinga yi maka faɗan, ni ma ba daɗi nake ji ba.
To inna, shikenan, ai a baya ma har barazana ya min, don haka yasa ma ni ba zan iya ƙara tunkararsa akan wannan batun ba.
Yauwa to Allah ya maka albarka, ka san maganar da za ka gaya masa, ka ji ko?
To inna.
Yauwa. Kai zo ma dai. Yanzu idan ya tambaye ka me zaka ce masa?
To ai inna, idan na same shi ko in ya tambaye ni zan ce masa ne kawai na je na yaɗa mata manufata kuma ta amince.
To Allah ya maka albarka, haka nake so.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Tashi je ka.
To kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi ban san a yanda zan yi ba da abokina Amiru, ban san irin masifar da suke nema su haɗa min ba, saboda Amiru fa abokina ne kuma hasali ma aminina ne, gashi yana zuwa neman shawara ta, in bashi shawara in ce ma ga yanda ya kamata yi, ni yanzu ban san yanda zan yi ba. To ko ma dai menene, Allah ka fidda a'i daga rogo.
In kin gama surutun naki, kin gama koke-koken shikenan na dawo.
Ka to kai ta wahala ma a rayuwa. Allah ya sa ma tana nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai.
Kamar sallama nake ji.
Gida ba gida ba, gidan talakawa a zo a rinka wani abu na daban. Domin kawai ta ce hana ni. Bari ta fito. Ba nan ta ci min mutunci ba. Yau kowa ne wallahi sai na yi wa mutum rashin mutunci.
Kamar magana ne nake ji. Bara ne ko sallama ake yi.
Kinka kiran ki fa nake. Kai bari in sallama, sallama ta yi ba ko aka ce salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa, alhamdulillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ban gane ba. Shedan ne?
Wa innahu Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim.
Shedan ka gani ko? Shedan ka gani ko? Dama ina neman ka. Kai, bara in tambaye ka. Wai me yake kaka kaga da gadon ka a gidan nan? Tambayar ka nake.
Ya ma Habibu wancan kake kowa.
Ƙanina ne kai? Ƙanina ne kai?
Ya mana fi na a hankali.
Ni kake gaya an bi ka a hankali?
To ai tuta na to gidanka ba ruwa na.
Ka zo gidan naka ne muka gaya mun magana?
Ni ba
Kaga malam, fita, malam fita waje, fita waje, fita daga soran nan. Ka fita daga soran nan na gaya maka.
To
Na rantse da Allah in na ɗauko kotan nan zan buga maka. Ina gaya maka.
Dama ai an ce ka mutu aka yi abin da aka yi aka ce ba kai ka mutu ba.
In kana son ka ka ƙara tayar min da wannan magana, ka ji ko?
Yanzu ina zuwa. To ai to ka Ka can kai abokina ne.
Ina gaya maka ka fita daga ido na. Ni din ne abokinka, a ina na zama abokinka?
To mun yi saman taki ta kai a gidan waɗannan mutanen inda aka kai mu aka hana na abinci.
Nan ka dosa?
Eh to ba wannan ba.
Nan ka dosa kai kake zuwa dama kake gaya mutane kake cewa mun zauna a gidan ɗauraru da kai?
Ni to ba wannan ba, ka san wani Ni ba So ba.
To me ya kawo ka? Me ya kawo ka? Me ya kawo ka?
Wannan bakuwan na to ya ma sunanta, tuna min sunanta.
Ni zaka tambaya wace ce bakuwa? Akwai bakuwa a gidan nan?
Akwai baƙuwa a gidan nan?
Wato in ba kuwa gurin matarka nake zuwa kenan.
Matata?
A to na ce ba a'a wai.
In ban kwantse ka da mari ba ka ce ba Habibu wanzan ba ne. Kai ka fita daga ido na, ina gaya maka.
Ka ta in na kona wannan gidan kafin a gina mata a sa wahala.
Dan iroro, To zan ɗauko waraka da takarda in je in samu a yi mana tsakani da kai.
Dan in kona gida.
Duk abin da ya samu gidan nan nawa, Allah daga nan zuwa shekara 700 kai ne. Dama ka ce zaka kona masarauta, to yanzu kuma ka zo kana cewa zaka bunka gida na wuta ko? Kaga malam, fita fita na fita. Me kawo ka?
Dan Allah su mayar mu samu kuri mu zauna mu yi magana ta fahimtar juna.
Menene?
Masha Allah.
Menene?
Rannan na so neman ka.
Eh.
Ka san an jima ba a kamu ba.
Eh.
Dan Allah ni wannan abin tu abin nan a bacci ya wuce. Zuwa ne gidanka na yi sallama na ka wata ta fito kuma ba ta yi min kalan mata aure ba.
Ɗan iro iro kake ko ɗan iroro? Bari an gaya maka. Kaga gidan nan nawa, duk wani da ka sani in dai bako ne ko bakuwa, na hana zuwa gidan nan. Can na san abin ma da ya kawo ka. Dama an gaya min an ce kana zuwa gurin Mero ko kana neman Mero da aure. To kaga abin da za ka yi, ka tattaki ka ɗaga ka tafi har can gidansu. In baka same su ba ka tafi can garinsu, ka je can gurin Alhaji Kanin Dangware, shi yake da haƙƙi da baka ita. Amma ni babu abin da zai zo ya tsakanina da kai ka zo ka ce kana neman auren Mero a gidan nan. Dan haka daga yau sai kar ka ƙara zo min gida, kar ka mayar min da gida gidan zance. In bana nan dama an ce ana zuwa gidan nan a shigo a zo a ce a ringa ana zance, dama kai ne. To bara in gaya maka, na rantse da girman Allah Bara.
Habibu wancan. Habibu wancan.
Za ka fita ko za ka Ta magariya, ta magariya.
Ka banni in sauka. In ban fi kori ba ta duka ba Allah ya ci nan ba maka namiji ma bai kore ni ba ce mace.
Ni kake ga wannan magana?
To ka fa aiki ka
Bara in shiga, bara in shiga, bara in shiga jin ɗauko kotan.
In silalla ma kake so.
Bara in shiga jin ɗauko kotan nan.
In silalla ma kake so.
To.
In silalla ma kake so. Kakan Wani aski?
Aski zan ma?
Kai ana neman arziki yana bin ka kana kutuwa in silalla kake so.
To menene? Me za ka yi?
Ni Maryamun nan.
Kaga. Eh.
Katan Allah ne mai shiryawa.
Kana santa? Kana santa?
Ni a tinta na kamar Maryamu na ci na ce na abin da nake dan Allah.
To kake min wulakanci kake ce min zaka Ka ce zaka bunka min gida na wuta?
Dan kira Allah. Wallahi mahaukaci ne ni amma na warke.
A mahaukaci ne kai, to zan ɗauki kawar matata in ɗauka in ba mahaukaci. Ai ba zai yiwu ba.
Allah yana fitar rayayye daga cikin matacce.
Eh, to haka ne.
Matacce yana fitar daga rayayye.
Yanzu menene wannan? Nawa ne wannan?
Ka ci nan ni na ban ma tuka ba ta.
Karo karo in su karo.
Tu kenan wallahi.
Wancan fa wancan na gefen
In na ce in tato kutun malam in kawo ma.
Ba ruwa na ba za ka haɗa da malam na.
Yanzu dai yanzu yau ce yau.
Kirga su, dakata dakata.
Silan latari ne.
Zan karɓi haka ake neman auren? Yanzu abin da nake so da kai. Yawwa to kawo su nan. Kaga abin da nake so da kai? Abin da nake so da kai ka je. In an jima yanzu ba ta nan Maryamu. In ta je ta dawo ni ne zan maka ƙoƙari ya zama to kasa, amma abin da nake so da kai dan girman Allah in ka tashi zuwa gidan nan ka same ni tukunna can inda nake zuwa gindin bishiyar nan, nan za ka same ni, zan ga maka yadda A'a ka zo min da asuba.
Ta asuba an so ko ta tattare.
Ka zo min gida da asuba.
Yi mana.
Ka samu matsala. Ka kwance kenan.
To ta rana?
Ka zo ka ga bayan irin kamar bayan rana ta yi hantsi ɗin nan, irin kamar lokaci ya fito ɗin nan, ka zo ka same ni.
To.
Ka ji ko?
In ba a bani A'a.
Amma dan Allah dan Annabi kaga in bana nan kaka ƙara zuwa gidana.
To in ba a bani ba.
Na gode sannan za a baka, za a Dan iroro.
In ba a bani In ba a bani ba. Za a mutu
Dan iroro na Maryamu, dan iroro.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,